Ya bani gani da jiwa ko sisina, kuma ya bani baiwar murya kuna ta saurare na. Baiwar Allah ne, shine yaban haka ne. Ya Allah ka raba ne da sharrin mai sharri, babban matsala. Rabbi dubun salatin ka a daɗa a gurin manzona, abban Fadima, abban Alkasan, mai cetona, wanda ya hijira daga birnin Makka zuwa Madina. Alihi sahabbai nasa cikin jawabai, darajarsa Allah sa albarka a wanga aure jumla. Haɗin kuna gai daidai na faɗa na ƙara, da ka gano wata a guri sa idan ka za ka ga zara. Abubakar Asolo shi da Mufidat sun jera, sun yi farar dabara, aure hanyar tsira. Allahu ya bar ku a tare da juna, na faɗa sala-sala.
Maki gani ya kau da idon sa, Rabbi ya lamunce. Wannan haɗi daga Allah ne, kar ku ce kun mance. Abubakar Aso da shi da Mufi da sun yo dace. Tarkon makiya sai dai su rakiya. Duk abin da Allah za ya yi, za ya yi, ba wani mai ce makala. Abubakar Asolo, Abubakar Asolo, ba shakka kai ango ne. Gurin Mufidat amarya ka zamto jigo ne. Dan hakan ka bata kulawa kan daidai ne. Kai mai nutsuwa ne, kowa shaida ne. An yi maka kyakkyawan fata, mata da maza jimla. Sannan ke ma Mufidat, gani nan na zo gare ki, shawaran zaman aure haka shi na taho in baki. Gidan ku akwai asali, an muku shaidan kirki. Ki kula da mijinki, ki nemi aljannarki, Abubakar angonki. In kin yi biyayya aljannar ki za ki wuce ba matsala. Shafi'u gobe nake cewa Allahu ya sanya albarka.
Mun ci mun hantsi ranar auren nan ban ɓoye ba. Duk abin da za ka ci gashi a gefe sai ka zaba. Wanga aure ya shiga tarihin aure babba. Ga amarsu da ango ba su daina rawa ba. Ni kwan iya suru mawaƙi ne nake ta zubawa sala-sala. Naga taro, taro, taron al'umma. Ga abokanan ango su ma gasa taro. Ƙawayen amarya su ma kuwa gasa taro. Na ga 'yan uwan ango su ma sun zo taro. Har da 'yan uwa na amarya su ma sun zo taro. Na gano antis ɗin ango duka gasa taro. Hada antis ma na amarya duka gasa taro. Ranar aure.